Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 8. Za ku ci gaba da aikin gidan kama daga nomar inda ciyawa ta fito, wanke kaya, ba shukoki ruwa da dai sauran ayyukan da ya kamata su yi. Za ku rinƙa yi masu, za ku yi masu girbi, kuma kin san Allah, I mean it. Ya hango sallamawa a idanuwanta ran shi ya ji ya fara daɗi, musamman tun da ya lura ba za ta iya jure waɗannan wahalhalun ba. Daman ta zo ta ci banza ne, ta dinga shiga manyan motoci tana saka kayan kece raini, tana wulaƙanci a gari. Yana da kuɗi, yana da duk abin da mace za ta zama 'yar gata da shi, amma ba zai taɓa bari su taɓa mashi kaya ba, musamman tun da yana ɗaukar su maƙiyan shi. Baje bedsheet ɗin ta yi da omo, sannan ta buɗe Hypo roba guda ta juye gaba ɗaya tana murtsukawa tana hawaye, saboda ya sa mata idanuwa, kuka take yi. Mistake sai ya yi kamar zai cinye ta da masifa. Ana cikin haka wayar shi ta yi ringing, daga can ɓangaren aka yi magana. Baka fito ba har yanzu, lafiya dai ko? Lafiya ta ƙalau, ina wani ɗan aiki ne cikin gida. Ba za ka fito ba kenan. Haka nake tunani gaskiya. Ok, to mu yi waya anjima mana, ba ka da matsala mutumina. Na ga kana cikin farin ciki ko? Ba ka yi ƙarya ba. To ba ni labarin abin da ya saka ka farin ciki haka, kamar ba Ali mai mata huɗu ba. Bari in mun haɗu ka sha labari abokina, to sai mun haɗun. Ya yi daidai. Kallon shi ta yi a zuciyarta ta ce, ai dole ya yi farin ciki tun da ya tasa mata yana ta faɗa da su kamar sa'annin shi, babu tausayi sai tsagwaron zalunci da mugunta. Na san ƙila zuciyarki tana raya miki wani abu. To kada ki saki ta raya miki alkhairi game da ni don ba na hango muku alkhairi a zamanku da ni. Banza ta yi da shi ta ci gaba da wanke zanin gadonta, inda na ɓata da jinin nan a wanke shi sosai. Kuka ta saka ta kama wajen tana dirzawa. Ga wata azaba da hannuwanta suke yi saboda duk sun sale ba ta saba ba. Wata wayar ta ƙara shigo mashi, da sauri ya ɗauka cikin girmamawa ya ce, Alhaji barka da safiya. Daga can ɓangaren aka ce, mun tashi lafiya. Lafiya lau wallahi, masha Allahu, ya iyalinka, da fatan babu wata matsala. Kau da zancen ya da tambayar ya hajjan shi da Aminatu. Ya gama ɗago shi har yanzu bai sauko ba kenan. Idan ka tashi daga ofis bayan sallar magariba ina son ganin ka gida. To Alhaji, lafiya dai ko? Lafiya lau, akan maganar tafiyanka karatu ne? To zan zo insha Allahu. Babu damuwa, Allah ya yi maka albarka ya ƙara shirya mana zuri'a. Cikin jin kunya ya ce amin Alhaji, na gode. Haka nan ya ji gaban shi na faɗuwa, anya lafiya kuwa? Amma dai kuma yana kyautata zaton lafiyar. Sai ya samu kanshi da addu'ar kada Allah ya samu wata matsala da tafiyar nan, don ya ma kusa kwana 3 ta cika ya tafiyar shi ya bar masu gidan. Kina iya shanyawa, kuma ki tsaya ya bushe sannan ki ɗauko ki kawo mani. Bata iya cewa komai ba ya kama hanya ya hanyar da za ta sada shi da cikin gidan. Har ya kusa shiga juyo ya ce ki tabbatar kada in ganki cikin gidan nan sai ya bushe kin taho da shi. Ya shige cikin gidan, falon babu kowa, tsit kake ji kamar babu wata halitta a gidan. Saman ya kalla kowace ɗakin ta rufe. Ya hanyar ɗakin shi har ya kusa shiga kamar an ce ƙara ɗaga kanka ka ƙara kallon saman sai ya hango Munira zaune saman kujera tana riƙe da kwamfuta. Ita ma kallon ta zuba mashi gaba ɗaya, idan ka fahimci kallon da suke ma juna, ita tana mashi kallon raini da tsana ne, shi kuma yana mata kallon tsana da idan kika ƙara zuwa hannu za ki raina kanki. Tsaki ya faɗa ɗakin shi, ita ma tsakin ta yi ta ƙara miƙe ƙafa ta ci gaba da abin da take yi. Omar ne ya shigo gidan, fakin ya wajen ajiyar motoci sannan ya durfafi hanyar shiga cikin gidan. Har ya shiga sai ya hangi Munayya tana zaune kusa da wata bishiya tana share fuska da zufa ta yi mata wanka. Hanyar wajen ya nufa sai ya ce lafiya, mai kike yi a nan wajen? Wankin zanin gado na gama. Zanin gado kuma? Eh, ta nuna mashi da hannu da yake saman igiya yana zubar da ruwa. Tunda kin gama ki wuce cikin gida mana, kina matar aure mai zai zaunar da ke nan wajen? Cewa in zauna har sai ya bushe na ɗauka in kai mashi. Idanuwa ya zaro ya ce shi wa shi abokin naka? Tsaki ya ce ke ma dai abin da kika yi bai kyauta ba. Ko da yake ba ku san waye Ali ba shi ya sa. Hawaye ta sharce ta ce Allah ai zai saka mani, ko marukan da ya yi min ma ai ya isa sakayya. Kina iya shiga cikin gida. Kana son ya nakasa ni kenan, da gargaɗi ya yi min magana fa. Na ce ki wuce zan mishi magana. Da ƙyar ta tashi tana gaba yana bayanta yana mamakin zaman da za a yi a gidan nan. Ƙanwar shi ta faɗo mishi a rai. Gaba ɗaya sai ya ji ran shi ya ɓaci. Har ta taka matakalar bene za ta hau sai ya ce mata, ku dinga sanin abin da za ku gaya mishi, abu kaɗan ke ɓata mashi rai. Kuma ku dinga nisanta kanku da shi kafin mu ga abin da ya kamata. To na gode Omar. Babu komai, kina iya tafiya.
Side ɗin Ali ya shiga ya iske ya fito daga toilet yana tsane jikin shi da ƙaramin towel. Ce mai za ka yi akwai aikin da kake yi shi ya sa ba za ka fito ba. Ai ni ma daman haka na faɗa maka. Aikin zalunci ba, wallahi ka kiyayi kanka da ranar da haƙƙin yaran nan zai kama ka. Wace riba za ka tsinta idan ka dinga cutar da su? Tsaki ya ce, to wai kai da muka yi magana a waya da kai cewar ba zan fito ba yau sai zuwa anjima, mai ya kawo ka? Ban sani ba. Mai faɗa da mace 'yar uwar shi. Dariya ya saka ya ce, haba mutumina, kai kanka ka san ba na faɗa. Idan kuma zan yi faɗa ka san yadda faɗan yake kasancewa. Saboda haka kada ka ɗauka wai faɗa nake yi da su, zan dai fara faɗan da su ga wacce ta zaɓi nacin zama da ni. Sai ka yi duk abin da ka ga dama, ai matanka ne, idan Allah idan baka kashe su ba baka cika ɗan iska ba. Dariya yake har da buga bencin dressing mirror da yake gaban shi ya ce, ko da ban kashe su ba, za su kashe kansu da kansu ne ai. Kai dai wallahi an yi ɗan iska, nasiha ba ta yi maka, to zan faɗa ma Alhaji duk abin da ke faruwa, in ya so daga ranar ni da kai mu zama manyan maƙiya. Kanka dai ake ji tunda da ƙanwarka a cikinsu ba, ai sai dai na faɗa maka cewa kada ta aikata abin da zai sa ta yi da na sani ta ƙi, ai yanzu ba za ka ga laifina ba. Fayil na zo ka bani wanda na bari cikin motar ka jiya da na kawo ka, na manta ban ɗauka ba. Ok, ga keys ɗin can ka ɗauka, ni ma yanzu zan fito ai. Ran Umar ya gama ɓaci da maganganun Ali, idan zai tsaya su yi musayar yawu to lallai za su yi faɗa sosai, shi ya sa ya ƙyale shi da mugun halin shi, amma yana da tabbacin akwai ranar da na sani. Bayan ya fita ya iske Munira bisa dining table tana ta mazurai, a cikin ranshi ya dariya ya ce, za ma ku gane sai kun yi kuka da idanuwanku. Kallon banza ya yi mata ya wuce tun da daman ya san Umar ba zai bar ta ba idan dai har ya ganta. A titi kawai mun ga yadda za ki ci abincin yau in ba kun girka da kanku ba. Bayan ya fita ya iske Peter a sashinsu yana wanke kayan shi ya ce, "You, come here." "Okay sir." Da sauri ya zo ya durƙusa ya ce, "Ga ni sir." Mai na faɗa maka jiya? Kada in ƙara shiga cikin gida. Idan ka sake na ganka wallahi sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ba zan shiga ba ma, ya rage naka. Har ya tafi ya dawo sannan ya ce, "No matter how, za su yi maka dole, don't even enter." "Okay sir." Da sauri ya je ya buɗe mashi mota yana mashi a dawo lafiya. Babu yabo babu fallasa fuskar shi, aƙalla ko ba komai ya fara maganin ƙwarin gidan shi. Gidansu ya wuce kai tsaye domin ya gaida Hajjar shi, ya ga kuma little sister ɗin shi. Gaba ɗaya jikin Dije zafi yake mata, ga ƙafarta da ta kasa takawa. Wani mugun zugi take mata, ga marin da ya faska mata gefen fuskarta ya kumbura. Gaba ɗaya zazzaɓi ya kama ta. Ga wata yunwa da take ji wacce ba ma ta iya jurewa ba. Da bin bango ta dinga fitowa daga ɗakinta. Dinga kama matsangalin benen tana saukowa, a wahalce ta isa bisa dining table ta zauna tana goge hawaye. Munira ta kalla wacce ta zuba mata idanuwa tana tausaya mata. Ta san duk ita ta ja mata wannan wahalar. Kima abinci kika sauko ki ci? Eh, na ga kuma kamar babu. Na rasa abin da ya sanya har yanzu bai ma shirya abinci a dining ɗin ba, na fi minti 5 ban ga wucewar shi ba ma. To lafiya, wa ya sani ƙila ya hana shi har girkin ma, don daman ya ce mu za mu dinga aikin gidan har da noma da ba ma fulawa ruwa. Kuka Dije ta saka ta ce, wallahi guduwa zan yi, ba zan iya wannan azabar ba. Gwamma ki guduwar ki da wannan wahalar, ai gwara mutum ya kama gaban shi. Idanuwa Dije ta zuba mata tana karantar yanayinta. Ba ta manta haɗin da ta yi mata ba Ali ya kusa sanadin nakasa ta. Anya za ta ƙara yadda da duk furucin da za ta yi mata kuwa? Don ba ta hangi alkhairi a tattare da ita ba. Kai ta kauda ta ce, kina ki ma guduwar ki za ki yi kenan. Eh to za mu ga yadda hali zai yi tukunna. To ni mai yasa kika ce in gudu? Saboda ke yarinya ce ba za ki iya jure wahalar Ali ba, kuma ya fi tsanar ki fiye da kowa. Ba ki ga hatta kusa da shi baya son kina zuwa ba saboda ya ce ke 'yar ƙauye ce. A'a, saboda ni dai ba auro ni aka yi ba dai. Da mamaki Munira take kallon ta, zuciyarta take mamakin yadda yarinyar ta yi saurin gano ta akan za ta yi mata zagon ƙasa. Ana nema miki sauƙi ne yarinya, saboda baki san yadda rayuwa take ba. Sanin rayuwa in dai irin taki ce ba na son ta. Kada ki yi min rashin kunya in ƙara karya miki ƙafa. Hawayenta ta share ta ce, ba dai zan ƙara yadda ki kai ni ki baro ni ba. Tsaki ta yi sannan ta nufi inda ta san za ta ga Peter tana ƙwala mashi kira. Da gudu ya shige ɗakin su na ma'aikata ya ɓuya har bakin ƙofa ta isa. Ta iske Musa mai ba ma fulawa ruwa ta ce, ina Peter yake wai? Hajiya, oga ya aike shi Kaduna yau da safe. Kan fura uban can, yau ana nufin ba zan ci abinci ba kenan. A yi haƙuri Hajiya, aikin oga ne ai. Ai kuwa hankalinta ya tashi ta nufi cikin gida tana balbalin bala'i na rashin mutuncin da Ali ya yi musu.
Tsakiyar falo ta tsaya tana ta masifa. Hayaniya da zage-zage ta yi yawa Munayya ta sauko saboda jin hayaniyar ta yi yawa, kuma bakinta ita kaɗai take ji. Matakalar ƙarshe ta tsaya ta ce, to uban wa ya ce ki ke koyon girkin? Sai dai ki tsaya a girka, ke ce ɗiyar matsiyata. Ke ce dai ɗiyar matsiyata banza sakarya wacce ba ta iya komai ba sai jaraba da masifa. Duk wanda ya san ubana a cikin garin nan ke har da ma kewayenta ya san cewa ubana yana da kuɗi yana da arziki kuma gadon shi muka yi ba wai haye muka yi ba. Sai ki gaya min uban da ba su da dukiya gidansu. Gidan ubanki tsohonki ba direban mota ba ne ba na zuwa Legas masu aje daduro. Ai gwamma ubana direba ne, ke da ubanki yake kuɗi da jinin yara jarirai ai mun san komai. Banza sakarai. Iyayen ƙarya karuwan ɓoye. Tsaki ta yi ta nufi firij saboda ta lura idan ta tsaya sa'insa da ita za ta nuna mata asirin da take ɓoyewa. Tana mamakin inda Munayya ta samu labarinta haka. Cikin gidansu ya shiga, masu gadi da masu sauran aikace-aikace suna ta kai mashi gaisuwa, yana ɗaga musu hannu. Cikin gidan ya shiga ya samu Hajjan shi tana kallo a falo, har kujerar da take ya ƙarasa. Ya ɗan kwantar da kanshi saman kafaɗarta ya ce, Hajja na kin tashi lafiya? Lafiya lau Aliyu, ya gidanka da iyalinka? Hajiya yunwa nake ji wallahi. Bari ƙanwarka ta zo ta kawo maka abinci. Yauwa na gode. Wai ka Aliyu matan naka ba sa maka girki dai kullum fa sai ka ci abinci nan gidan. Hajja ina take ta kawo mani breakfast ɗin? Ka bani amsar tambaya ta mana, ba ni da natsuwa yanzu, za mu yi magana wani lokacin. Okay, but you have to tell me what's going on. You don't have problem with me. Alright. Hajja kina ta ƙwala mani kira kamar an ce maki autarki ta ɓace. Kin ji da shi dai. Hausawa suka ce ciwon ajali a ɗan yatsa. Ku fa Fulani me kuka ci? In ji Ali yake tambaya. Wai me yasa kuka maida ni kakarku ne wai? Aminatu ta ce happy family kenan. Idan kin gama maganar ki, ki kai ma yayanki abin kari. Okay? Kicin ta koma ta haɗo mashi abubuwan da ta san zai buƙata ta kawo mishi. Sannan ta yi serving ɗin shi ta tura mishi kusa da shi. Ta zauna kujerar kusa da shi tana tambayar shi, komi ya yi? Ya ce mata ya yi. Har yanzu baka samu mafita ba? Ba na ma tunanin akwai ta. That means you have to give up kenan. Yeah, but amma kin san gobe zan tafi, idan na tafi ba na tunanin za ku ƙara gani na kusa wallahi. Me kake nufi kenan? Akwai waya ai. Waya ba za ta gamsar da mu ba. Video call ai ya isa ko? A'a, amma Hajja ta san ƙudurinka kuwa? Babu wanda ya sani daga Allah sai ni sai ke. Ba ka tunanin Alhaji zai yi fushi da kai? To masu saurare, za ku yi ta jin Hausar wata iri wallahi haka aka rubuta. Ina ma ƙoƙari ni ban ma gane Hausan kawai ni ke ƙiyasta in ƙiyasta in ƙiyasta in maka. Amma dai a rubutun gaskiya ba a ganewa. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.